Wannan gidan talabijin naku mai farin jini, wato gidan talabijin na Farin Wata. Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku na Tafarkin Canji. Kuma kamar da kuka sani, shirin Tafarkin Canji yana zo muku ne daga Kebbi, inda ake kawo ayyuka na ci gaba wanda aka samu a sanadiyyar wa gwamnatin APC wadda take da taken canji a jihar Kebbi. To, shirin Tafarkin Canji, kamar da yake zuwa koyaushe, yana kawo bayanai ko ta hanyar hwaye na bidiyo, wato hotuna, ko a ɗauko wani makarabi daga kusoshi na gwamnati ya yi bayani akan irin ci gaban da ake samu a nasu fanni. To, wannan karon ma an samu nasara, saboda an samu gagarumar nasara zan ce, saboda wannan karon mun samu shigo wani babban bako a cikin wannan shirin, wato jami'i mai kula da ma'aikata na gidan gwamnati, wanda a Turanci ake ce masa chief of staff. An karɓi ka zuwa wannan hira.
Assalamu alaikum wa.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ni dai mai gabatar da wannan shirin sunana Umar Afanna Muhammad, ne madugun wannan shiri. Sannan za mu shiga wannan shirin gadan-gadan. Babban jami'i mai kula da ma'aikata a gidan gwamnati, wasu suna ganin matsayi kamar na a ce chief of staff, ba su ko san yadda yake ba. Yaya ainihin wannan aiki yake ne?
To, jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga wannan gidan talabijin mai farin jini mai suna Farin Wata. Ma'ana abin da ake nufi da mukamin chief of staff, wannan ya samu asali ne kamar yadda kowa sani da demokuraɗiyya da ake yi, koyonta ne muke yi ko kuma aro muka yi daga ƙasashen waje, musamman na irin na daga Ingila da kuma Amerika. To, wanda yake a Amerika su suka fara wannan mukami da ake basuwa na chief of staff, wanda kowane shugaban ƙasa aka yi na ƙasa Amerika ko kuma gwamna ƙasa Amerika, to yana chief of staff. Kuma chief of staff ɗin nan, duk da yake lokacin siyasa ne, ba haka ɗaya ake yadda shi akan kowa ana iya ɗaukowa ɗan siyasa ba. A'a, na ɗaya sai ya kasance dai an samu mutum wanda an kasan da cewa gwargwadon zarafi ya san aiki, sa'annan kuma ya san administration.
Ya gogu kenan.
Ma'ana haka kenan. Na biyu, sai ya kasance kuma ya kasance yana da alaƙa kyakkyawa ta fahimta da shi da wanda zai ma chief of staff, da ko shugaban ƙasa na ko gwamna, wanda ya kasance yana iya gaya mishi gaskiya, ba wai ɗan amshin shata ba ne. Na uku kuma shine ya kasance wanda da shi aka yi gwagwarmayar siyasa, an yi alƙawulla da dama, an je yawon kamfen, ya ga abin da ya gani, ya ga alƙawullan da an ka yi, ya ji abin da mutane suka roƙa. To, shi ake ɗauka a ba wannan matsayi domin ya kasance wanda ci kasuwa shi ke iya ba da labarinta. Ya san abin da an ka gano, ya san abin da an ka yi alkawali da abin da jama'ar da za a wa shugabanci a lokacin da ana neman ƙuri'a suka nema. To, don Allah ya sa aka kawo gwamnati, ya zo ya samu wannan mukamin, to ala kulli halin wani abin yana cikin kanshi, kuma zai iya tunatar da shi wanda yake wa chief of staff kenan, gwamna. Kuma ala kulli halin aka zauna, za a iya tuntuɓa ta yi don ya kasance ya ba da shawarwari yadda za a shawo kan waɗannan irin matsaloli, insha Allah.
Wato ina fahimci ka kenan, kamar chief of staff za a iya cewa wato na hannun dama ne ko abokin tafiya.
Haka.
To, idan haka ne kuwa, a lokacin da gwamnatin APC ta hau, ko in ce tun ma kafin ta hau, kamar so da yawa gwamnati aka yi mata kallo kamar kallon 'yan dambe ko kallon kokuwa. Kana wajen hili za ka hango ga mabuga, ko ka ce ga inda za ka kama ka yi kaye. To, na tabbatar da babu wasu abin da lokacin kuke hangowa daga waje cewa a cikin gwamnati kun matsu ku kai ga mulki ku gyara shi, saboda ku gare ku kuke kallo ta nan ba daidai take ba. Kamar wani irin abu ne wanda kuke hangowa a da waje lokacin kayan ku shigo?
Haka dai, na farko, ko da muka shigo wannan gwamnati a shekara ta 2015, a lokacin da aka kafa jam'iyyar APC, ni kafin wannan lokacin na ya zama mataimakin gwamna har sau biyu, kuma babu wani sako ko wani lungu na jihar nan wanda ban sani ba, wanda ban taka ba, da wanda kuma ban je neman alfarma a kaɗa mai ƙuri'a a wannan lokaci ba. Sannan haka zalika, ko bayan na bar mataimakin gwamna, na yi takarar gwamna sau biyu, shekara ta 2007 da shekara ta 2011.
Wanda kuma gwargwado na zagaya kusan duk ƙananan hukumomi da lungu da saƙo domin in ƙara gwada kaina da kuma in ƙara ganin jama'a, sa'an nan mu ƙara neman alfarma. Haka zalika da aka zo kuma a wannan lokacin sai kasance kuma aka ɗora min wani nauyi a shekara ta 2015 a ƙarshen jam'iyyar APC na in zama madugu, wato jagora na wanda ake kira a turance Director General na campaign, wanda a wannan lokacin campaign organization guda aka yi a jihar Kebbi wanda ya ƙunshi duk wani ɗan takara da bakin shugaban ƙasa har ƙasa. Mun dunkule mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma aka bani jagorancin wajen wannan ragama. Saboda haka lokacin da muke yawo babu inda kowane ɗan takara ya taka ƙafa ta inda ba tare da ni an ka ba. Akwai ma inda na tafi inda wani ɗan takara bai tafi ba. Akwai mutanen da muka haɗu da su inda wani ɗan takara bai haɗu da su ba. Saboda haka bisa ga wancan sani da ni mata a wancan lokacin da kuma wannan sani da ni mata yanzu nan, mun ga abubuwa da dama waɗanda yake ya kasance muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala in ya ba mu nasara muka kawo gwamnati, to suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mun fuskanta. Domin a lokacin da muna yawon kamfen mun kula da cewa za ka ga yara maza da mata, ƙananan yara waɗanda ya kamata a ce sun shiga primary school, amma abin ban haushi za ka iske su ba su makaranta. Waɗanda ma an makarantar babu kulawa, ma'ana daga wurin malamai ko kuma ma ɗakunan su a ƙarƙashin itace suke wannan karatu ɗin. Haka zalika muka yi la'akari da ganin da cewa Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka, wanda duk ƙananan hukumomin nan 21 babu ƙaramar hukuma guda wadda bata shahara wajen noma wani abu wanda in aka fuskance shi aka ba shi muhimmanci za a iya samun an noma shi kuma an sai da shi domin manomi ya samu darajar abin da ya noma. Haka zalika mun ga hanyoyin da ke nan, mun ga sha'anin ruwa da sauran sha'anin harkar sufuri. To bisa ga waɗannan abubuwa ne da Allah ya sa muka samu wannan mulkin, shi Sanata Atiku Bagudu a matsayin shi na tsohon malamin makaranta kuma wanda ya tashi gidan malamin makaranta, ya kasance ziyara ta farko da ya fara kai a ran da aka rantsar da shi shine mu kai ziyara a makaranta a cikin garin Birnin Kebbi, wannan makaranta da ake ce ma Unity ta mata, domin mu ganin ma idon mu abin da muka gani. Kuma a wannan lokacin abubuwan da aka gani wato ya zama abun ban tausayi, musamman a makarantar mata kuma makaranta wanda a cikin birni. Saboda haka tun daga wannan lokacin Sanata Atiku ya duƙufa na ganin da cewa dukkan mazaɓu 225 da muke da su, wato mazaɓu na kansula, ya kasance kowace sai an yi ƙoƙari a ga da cewa an zaƙulo wata makaranta ko wasu makarantun ne waɗanda za a gyara azuzuwansu da wurin kwanan malamai da kuma
Kafin mu shiga ɓangaren ilimi, don kan mun fara shiga cikin wata tambaya. A lokacin da kuka tarar da irin waɗannan matsalolin, sai gashi Allah ya kawo ku cikin gwamnati. Waɗanne matakai kuka fara ɗauka tukuna na ganin cewa tunda matsalolin na da yawa, gefen noma, gefen ilimi, gefen gasu nan dai bila adadin?
To wani mataki na farko da muka fara ɗauka shine dai na cewa ilimi shine ginshiƙin zaman duniya ga kowa. Sannan kuma matasan nan su ne shugabanni na gobe in Allah ya yarda. Abinda aka fara ɗauka shine a ga da cewa dukkan mazaɓu 225 da muke da su, wato mazaɓar kansula, an zaƙulo wasu makarantun ne waɗanda aka ganin sun yi muni ko sun fi lalacewa kuma suna da ɗalibai, domin a tabbatar da cewa an gyara azuzuwansu ko an gina wasu sabbin azuzuwa kuma an kai kujerun zama don a inganta karatun waɗannan yaran, kuma a tabbatar da cewa an yi amfani da shugabanni da uwayen ƙasa da hakimawa domin a ga da cewa kowane uba ya kai yadda ya kai ɗanshi ko ɗanshi zuwa makaranta, don in babu wani abu da za ka iya ma aiki da shi, to uba na iya cewa ai ko na je ba wani abu suke ba, wasa ɗaya suke yi. To shi yasa muka gwamnati ta duƙufa a wannan lokacin, ya kasance duka wannan mazaɓu 225 yau babu mazaɓin da za ka je ka tarar da cewa ba a zaɓi wasu makarantu ne waɗanda an ka inganta ba, waɗanda kuma har yanzu tun da abin ba ƙarewa ya yi ba ana nan bisa kai. Yanzu haka akwai tsari wanda an ka yi da ma'aikatar da ake ce ma UBEC, wato mai kula da ƙaramin ilimi na firamare da junior secondary school ta ƙasa, wanda ba da daɗewa ba an amince za an zaɓi makarantun ne waɗanda za a koma gina sababbi da kuma waɗanda za a sake gyarawa da kujeri da littattafai duk kuma da kowane sako cikin wannan jiha.
A haka kazalika, kamar yadda na faɗa na cewa mun yi la'akari da cewa a maganar ruwan sha, wanda shi ma wani abu ne wanda so da yawa za ka je a ƙauye, musamman wuraren da ke da zurfi irin ƙasar arewa da sauransu, ka iska da cewa da jaki ko da shanu ake jan ruwa. To gwamnati ta duƙufa ƙwarai da gaske ta ga da cewa an tabbatar da duk wata mazaɓa, duk wani ƙauye an yi mishi rijiyar murtsatse da ɗaya, ko dai irin wannan ta tuƙa-tuƙa ko wadda za a iya sa ma tanki a sama domin ya kasance a sa mata na'urar wutar lantarki ko kuma a sa mata na'ura mai amfani da hasken wutar rana domin a magance musu waɗannan matsaloli insha Allahu. Wadda ita ma nan garin Birnin Kebbi akwai kimanin yanzu haka aiki da ake yi a madatsar ruwa ta Daku wadda ke ba cikin gari ruwa, da wadda ke akwai nan wajen wannan wajen First Bank, wajen sashe uku dai da za a inganta wanda zai ci kuɗi kusan miliyan 600. Kuma ɗan kwangila yana nan ya fara aiki gadan-gadan domin a tabbatar da cewa in an ƙara aikin nan ba wai inda adda tsohon pipe pipe na Birnin Kebbi ba, har sababbin wurare irin Sabuwar Kara da sauransu, insha Allahu muna sa ran cewa ruwan sha za su kai ga waɗannan wuraren. Wanda kaga kenan ba wai an tsaya a yi a ƙananan hukumomi ko mazaɓu ɗaya ba, a ita ma babban birnin jiha an kula da ita kuma an ba ta wannan muhimmanci. Sa'annan ina tunawa kwangila ta farko da gwamnatin nan ta fara basuwa a shekara ta 2015 tun watan farko shine na ya za a yi a sayo takin zamani kuma a sayo shi ya zama wadatacce. Wanda alhamdulillah bisa ga wannan da aka yi, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari ta fito da wani salo wanda ake cewa Anchor Borrowers. La'akari da cewa ƙasar nan Allah ya albarkace ta da manoma kuma da ƙasar noma.
To kafin mu shiga fannin noma, mai girma Chief of Staff, akwai wani abin da ya bai wa mutane mamaki. Na farko, lokacin da gwamnatin ta shigo, musamman ma har ta tarayya, wanda kusan daga nan ne hanyoyin kuɗi suke shigowa. Akwai inda wani kalama cikin wani ƙusa a cikin gwamnatin tarayya wanda suka sauka suka baku, yake cewa ya yi mamakin ma da aka kuka samu kuɗin da kuka yi albashin farko. To abin da ya shafi tarayya a wannan lokacin ya shafi jihar Kebbi. To kun cimma aljihu ko in ce ya hude ku ko don ko man fetur ga lokacin nan farashinsa bai taka kara ya karya ba kafin Allah ya shiga cikin abin ya zo ya farfaɗo. To cikin wannan yanayin yaya kuka yi har kuka fara samun wannan nasarorin?
To kamar yadda ka faɗa dai, tsakanin da Allah ko da aka rantsar da Sanata Atiku Bagudu, abin da aka tattara aka kawo a gani a cikin aljihun gwamnatin jihar Kebbi bai wuce miliyan 10 sha wani abu ba duka in aka tattara. Wanda sanin kowa ne bai kai ko ina in aka ce maganar aljihun gwamnati ba. Amma Allah cikin iko ne da yake duk abin da ka yi, ka yi da kyakkyawan niyya, to insha Allahu za ka ga albarka ta. Sa'annan duk abin da ka samu in baka koke ba ka ce alhamdulillah, to Allah zai ma mafita. To a wannan lokacin mutane sun zarge mu da yawa na ganin da cewa ba a naɗa kwamishinoni da wasu muƙamai na siyasa da za a naɗa ba. To wannan dalilin irin cijewar aljihu da aka iske da talauci da ya shahi duniya baki ɗaya, muka yi la'akari da cewa dole ne sai ya kasance ka san abin da za ka samu watan farko da ka shigo gwamnati, idan ka gane cewa abubuwan da ka iske waɗanda aka saba ana yi, ma'ana albashi da sauran hidimomi da aka yi na gwamnati waɗanda an wajibai ba su tsaya ba. Muka ga da cewa watan farko da aka samu muka ɗebe wannan, kuma aka ɗebe waɗanda an wajibai, aka ga abin da ya rage. To sai aka yi la'akari da cewa dole akwai gyara. Domin gyaran nan sai an tsaya an tantance abubuwa da dama waɗanda zai sa ka haƙiƙance gaskiyar magana kafin ka san ka saki kuɗi a cikinsu.
Mai kallon mu idan, ko in ce masu kallon mu, idan yanzu kake zuwa daidai akwatin talabijin ɗinka, kana kallon shiri ne na Tafarkin Canji. Tafarkin Canji yakan zo muku daga jihar Kebbi ne, inda muke kawo muku abubuwa na ci gaba da gwamnati ta yi ma al'ummarta domin amfana su. Kuma a wannan karo, tun farko kila na ɗan samu ɗan abin nan ban faɗa muku ba tuntuɓe. Babban baƙon mu a cikin wannan shirin shine Alhaji Suleiman Muhammad Argungu, wanda ke tsohon mataimakin gwamnan jihar Kebbi ne. Sannan kuma dai ya riƙa mukamai daban-daban kuma ya taɓa ma takarar gwamnan jihar. To in za mu koma a tambayan mu inda muke tafiya a kai. A fannin noma, na tabbatar da idan da gwamnatin ku ba ta da ra'ayi akan noma, Da ba za ta iya yin tattakin da hakki da shugaban ƙasa zai sa shi ma ra'ayi har a zo a yi, wato a ƙaddamar da shirin Anchor Borrowers a jihar Kebbi ba. Menene dalilin ku da yasa kuka ga kamar sashen noman nan yana muhimmanci har kuka mai da hankali har kuka jawo shugaban ƙasa ya ƙaddamar da shirin Anchor Borrowers?
To Malam Umaru, dalili na farko kamar na faɗa cewa Allah albarkace mu, yi la'akari da Allah albarkace mu da ƙasa mai albarka kuma da mutane waɗanda ba ragaye ba. Sannan kuma waɗannan abubuwa, musamman shinkafa, kusan kowace ƙaramar hukuma akwai masu nomanta. To sai muka ga da cewa shinkafa ta zama abinci ga kowa a Najeriya. In babu ita sai ka ji an ce babu abinci. Duk yawan gero ko dawa ko masara ko rogo ko wani abu ke akwai a kasuwanni, komi arhasu, in babu shinkafa sai ka ji ana cewa ai babu abinci, yunwa akwai da sauransu, musamman a birane. To sai muka ga da cewa na ɗaya shine dole sai an ƙarfafa noman nan, a bashi wata huska a madadin a yi shi irin yadda aka saba na al'ada ko yadda aka gada. To a shigo da wani tsari wanda ake cewa Anchor Borrowers, ma'ana a yi ittifaƙi da cewa a hekta guda ta manomi me yake baɗa don a inganta yawan abin da zai samu a cikin wannan hekta. Ma'ana rinjimin ban ruwa ne guda nawa yake so, takin zamani nawa yake so, maganin kashe ƙwari da kashe haki kimanin me yake so, sa'an nan nawa yake so ya riƙa don ya zan ba injimin shi mai da kuma ɗaukar lebarori in ta kama, da kuma kyakkyawan iri wanda inda kana samun buhu guda to yanzu za ka samu buhu uku ko huɗu. Wannan duk shine aka tantake aka tsara da aka shigo da wannan tsari na Anchor Borrowers, sai aka ba mutane rajista, wanda a wannan lokacin jama'a ba su ɗauki abin kamar ma yana yiwuwa ba. Amma Allah cikin iko ne sa da yake mun yadda cewa kuma za mu iya kai waje akan wannan gaba. Kuma muka yi la'akari da cewa yau ko a gidajen kowa, duk dattijon da bai iya ci da iyalin shi to rago ne. Duk dattijon da bai iya ci da iyali ne, duk yadda ke son ƙarin mata za a ce wanda ko iyalin shi bai iya ci suwa. Sai muka cewa wato akwai naƙasu ga al'umma in ya kasance abincin da za ta ci da ita da al'ummarta sai ta siyo a waje. To sai muka yi la'akari da cewa wannan ya kamata a kau da shi, a dawo da tsari irin na da na kaka da kakanni da yake a arewacin Najeriya da gare ta ne ake ɗauka abinci har ana kai wasu wurare. To bisa ga wannan da aka yi da wannan tsarin, Allah ya taimake mu aka raba kuɗaɗen nan. Duk da yake wasu da aka ba kuɗaɗen nan sun zo sun ɗauki awuf ne saboda suna ganin lokacin siyasa, amma Allah cikin iko ne ya sa waɗanda Sun ka ɗauki kamar garaɓasa gwamnati.
Wata garaɓasa gwamnati.
Amma Allah ya sa waɗanda suka ɗauki abin da tsakani da Allah, kuma da la'akari da cewa noman nan a mai da shi sana'a. To alhamdulillahi wannan sai samu kai ga cin nasara. Aka ga da cewa ana iya samun fiye da ton 1 a cikin hekta. Kuma duk waɗanda sun ka noma da irin wannan kyakkyawan iri da kuma tsari da aka gwada musu na noman zamani, duka sun ga amfanin Wanda a dalilin haka a gwamnatin jihar Kebbi ta zauna da masu casar shinkafa kamfuna, wanda a wannan lokaci in ban da lamana babu wani, amma sai suka ci gardama da gwamnatin tarayya, aka ce to ku je Kebbi ko kan abin da suke yi.
Sun samu amfani mai yawa.
Alhamdulillah da yasa suka zo, yau kamfanin WACOT na mutanen Indiya ne. Ga nan yanzu sun zo sun kafa katafaren kamfanin casar shinkafa wanda babu
Wannan shi ne tasirin da abin shirin ya yi.
Shirin ya yi.
Akwai an samu ƙarin kamfanin.
Ganin da cewa ai kamfani ko kuma duk wani mai kamfani ba zai iya zuwa ya kafa kamfani a wuri ba sai ya tabbatar da yana da kayan da ake cewa raw materials wanda zai sarrafa don ya sai su kuma Kuma Feasibility study.
Ko ya karanci yanayi abin da ake cewa turanci feasibility study.
To ganin da cewa wannan feasibility study da aka yi na Anchor Borrowers, kuma suka ga shekarar farko irin shinkafar da an ka samu, sai suka yi imani da cewa su in suka kafa kamfani a jihar Kebbi, to insha Allahu su sun samu kasuwa. Wanda alhamdulillahi shi as sanadiyar WACOT ta zo ta kafa kamfani yau a jihar Kebbi. Shi a sanadiyar Labana ta 'yan ƙasa ta Alhaji Abu Aleru ta zo ta koma kafa wani irin wanda take da shi da Eh, ta faɗaɗa.
Ya fara kenan.
Shi a dalilin da yasa yau Dangote ga ce yana yin katafaren wurin casar shinkafa irin na WACOT a sami naka a ƙasar Yawuri. Shi yasa Alhaji Sahabi Lolo, wani ɗan kasuwa da ke ƙasar Ilo, ya zo ya kafa shi ma katafaren kamfanin casar shinkafa a garin Kamba. Shi yasa yau aka samu ƙananan wurin casar shinkafa kusan guda 100 da ke akwai a jihar Kebbi. Ƙanana ƙanana waɗanda sun samu tallafi ne da kuma abin da gwamnati ta sayo ƙananan injimuka da ake ba mata masu suka gumi a ƙauyuka Don a ƙara inganta sussuka gumin su ma ya kasance kada a bar su baya. Shi yasa yau a yanzu nan, yanzu haka Hussaini Kangiwa yana nan ya fara ginin kamfanin casar shinkafa a garin Argungu. Shi yasa yau Kabiru Kamba ya kafa kamfani, yana nan yana gina kamfani a garin Kamba, shi ma irin mai kama da irin wannan na Sahabi Lolo. Wanda duk dalilin wannan ganin da cewa akwai manoma kuma akwai shinkafan nan. Haka kazalika akwai kamfuna daga jihar Nasarawa, akwai kamfuna daga jihar Kano, waɗanda yau dukansu suna da manoma wanda tun ganin nasarar Anchor Borrowers da aka samu, sai kasance kamfunan nan yau kowanensu babu wanda bai da kimanin manoma kusan 30,000, waɗanda tsakani ne da su, na san ka, ka san ni, ga gonarka, ga yawan gonarka, ga abin da kake so, ni zan baka ka je ka noma. In ka girbe ni za ka fara saisuwa ma, ka biya ni, ba kuɗi za ka bani ba, amma abin da ka noma za ka bani. Kuma ba ni zan ce ga yadda za ka saisuwa ba, a'a, a kasuwa nawa ake sai da kilogram, ko nawa ake sai da mudu, ko nawa ake sai da buhun shinkafa, yadda yake a kasuwa haka nan zan saye. Saura in ba ka biya ni bashi, in kana so ka ƙara saisuwa min, ni ma in saya. To yau a taƙaice babu kamfanin da bai da aƙallan manoma kusan 30,000 waɗanda yake ba wannan. Hatta kai yau garaɓasar da manoman shinkafa ke samu shine ran da kake casa, saboda su waɗannan kamfanin suna aika malamansu don su ga gyaran da akwai don a samu ingantaccen shinkafa. To ran da kake casa za su je gonarka, ana cashewa, ana sheƙewa, ana sawa cikin buhu, suna da sikeli za su auna, su ɗebe abin da an nasu, ka sai suwa musu abin da ka sai suwa, an rage ma wahalar ɗaukowa da gona zuwa kasuwa.
To wannan ba zai faru ba, na tabbata da hauya da kwasa wadda mun ka saba noma da ita da. Don in za a sami irin wannan nasarar wadda zai sa kamfuna su daɗa ta ƙaruwa, wasu suna zuwa daga waje, don kamar yadda muka taɓa samun labari kamar ita har da ƙasar Thailand ta yi suna akan noma ta taɓa shigowa jihar Kebbi. To kaga idan ko an sami irin wannan nasarar, na tabbatar da wannan ba zai zo ba ta hanyar kwasa da kame. Wane mataki ko dubaru gwamnatin jiha ta ɗauka na samun hanyoyi na zamani zai sa a sami wannan nasarar?
To mataki dai guda kashi biyu ko uku aka ɗauka. Na farko shine a ga da cewa waɗanda adda abubuwan noma irin taraktoci su a inganta su don mai ɗan ɗauka haya ya ɗauka haya gare su. Haka zalika gwamnati ta sayo taraktoci, amma inda gwamnati ta bar da muhimmanci shine abin da ake ce ma power tillers. Domin ko da a ce taraktocin nan suna nan, to har wa yau ba kowa zai iya ɗaukar tarakta ba. Amma ita power tiller an aika ta kusan kowace ƙaramar hukuma, kuma aka jawo hankulan yara matasa na cewa kuna iya yin ƙungiya ko mutum biyar ko 10 a unguwa sai a baku.
To sunan nan power tiller ya zo kamar da turanci, kila wani ba zai fahimci wani irin aiki take ba. Me aiki?
Duk aikin da tarakta ka yi, power tiller tana yi. Abu ce wadda za a riƙawa kamar hawayen noma wadda an ka sani wadda shanu ke ja. To amma ita wannan ta injimi ce. Me ake sa mata a tadda ita? Tana da giya, tana da haro wanda ka kuya, tana da wanda ka tonewa, tana da kuma ma wanda ke yin shuka. To duk aka koya ma yara daga kowace ƙaramar hukuma, aka zo aka yi biki aka ba su domin ya kasance in ka je ka nome gonarka kuma wasu su ɗauke ka haya ka ce ka yi. An yi wannan ne a ƙara ba da muhimmanci gare shi don ya kasance musamman matasa da manoma masu ƙaramin ƙarfi ya kasance sun samu wani abu wanda suke iya ƙara inganta nomansu kafin tarakta.
A cikin wannan mun fahimci cewa a jihar Kebbi akwai har da mata akan sami su wajen hoɓɓasa wajen harkar noma. Akwai mata daga cikin wanda suka samu irin wannan gudunmuwa?
Ƙwarai da gaske, domin lokacin da muna yawon kamfen.
Abin da ya sa ba zan faɗi saboda an ce waƙa ta yi daɗi baki.
Eh, gaskiya ne.
A lokacin da muka je Kano aka raba wasu traktoci da ita wannan power tiller ka faɗa, mun ga akwai wasu mata waɗanda suka yi suna a noma, har da wata 'yar gidan sarkin noman Najeriya, Kotoko.
Almani Kotoko.
Kamar mun ga ta samu wannan, to amma ka ga wannan ba faɗi na ba ne.
Gaskiya ne.
Tunda kuke da gwamnati, kila ku ya kamata ku faɗi irin hoɓɓasa da kuka yi wajen taimaka ma mata su ma su shigo cikin harkar noma.
To ala kulli halin, a lokacin da muna yawon kamfen da kuma duk inda mai girma gwamna ya fita zuwa tafiya daga wata ƙaramar hukuma zuwa wata ƙaramar hukuma, kowa ya shaida cewa duk inda ya ga mata ko ya ga manoma yakan tsaya. Musamman in ya ga mata masu noma, musamman in ya ga mata masu sussuka, ko sussuka shinkafa Ko sussuka haci. To duk mun yi la'akari da waɗannan kuma an san su, an san inda suke.
Nuna damuwa wani shiri da muka yi da shi cewa yana son kamin ya bar gwamnatin nan sai ya taimaka mata masu sussuka hannu.
Don ya kasance su bar sussuka da turmi kamar da aka saba. To an ba mata wani kaso cikin abubuwan duk aka raba domin a tabbatar da cewa su ma ba a bar su baya ba, kuma an ƙara musu ƙarfin gwiwa don su ƙara inganta aikin da suke yi na noma.
Ga dukkan alama idan muka shiga hilin noma, kila har shirin ga ya ƙare ba za mu kai ƙarshe ba.
Ƙwarai kan.
Akwai hanyoyi da muka gani kun ɗauka na taimaka ma ƙananan masana'antu da kuma masu sana'a, inda kwanan baya kuka yi wani shirin da har aka ba mutane na farko a rancen kuɗi, masu gyaran waya ne, masu abin da har da dai 'yan sufuri, kun sai motoci kuka raba. Wani tasiri wannan shirin ya yi zuwa yanzu?
To wannan, Malam Umar da masu saurare, Duk bisa ga la'akari da aka yi na cewa harkan mai ko arzikin tattalin arziki ragewa yake yi, sai kasance gwamnati dole sai ta fito da wani salo ne da za a yi a inganta kowace irin sana'a domin kowa ya kuka da arzikin shi.
Sannan kuma ana biya?
A lokacin mun yi yarjejeniya da bankin da aka cewa Bank of Industry, wato bankin 'yan kasuwa, na cewa za a yi yarjejeniya da jihar Kebbi, abin da ta basuwa a raba mutane, ita ma za ta iya sa wannan kaso. Ma'ana gwamnatin jiha ta sa kuɗi 1 biliyan naira inda aka raba wa mutane kamar yadda ka faɗa, masu sufuri, masu harkar katako, masu harkar waya, masu harkar kamun kifi da sauran sana'o'i duka an da 'yan kasuwa miliyan 200 an ka ba su na jihar Kebbi. Masu sufuri miliyan 200 an ka ba su, masu nato manyan motoci miliyan 200 aka ba su.
Lokaci ke mana halin.
Allah sarki.
Masu kallo, dama ga al'ada irin wannan shirin sai an koro inda aka yi gaci, inda ake sa ran masu kallo su amfana matuƙa da sauran bayanai, sai lokaci ya mana halinsa. To ku wannan karon lokacin ya mana halinsa da ya saba. Na tabbatar da ba ku so a ce shirin ya ƙare ba, don akwai sha'anin abin nan gina ma'adinai da dai sauran abubuwa da suka shahi rayuwar gwamnatin da abubuwan take, amma ba mu riga mun kai nan ba. Don haka sai za mu ba ku hankuri a da wannan ne muke son mu rufe wannan shiri, mu ja labulen wannan shiri, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Amma da duk wanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, muna musu godiya, kuma sai wani sati insha Allah za mu kawo muku wani shirin.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gogaggen gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai.